Naira miliyan 8.5 shine kuɗin da mahajjaci zai biya don zuwa aikin hajji daga Najeriya, kuma babu ragi kan haka. 'Yan Najeriya sun wayi gari ranar Litinin da labarin ƙarin kuɗin aikin hajji daga naira miliyan 4.700 zuwa naira miliyan 8.5 ko ƙasa da haka, la'akari da jihar da maniyyaci zai tashi da kuma lokacin da ya biya kuɗin. Kwana 3 ne kacal hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta baiwa maniyyata su cika wannan kuɗi ko kuma jirgi ya tafi ya bar su a tasha, domin kuwa shi jirgi baya jiran kowa. Hukumar ta NAHCON ta ce tashin farashin dala akan naira shine dalilin da ya sa dole ta yi wannan ƙari mai firgitarwa. Sai dai wani abu da 'yan Najeriya suka kasa fahimta shine a makonnin baya ma da dalar ta yi mummunar tashi, hukumar bata sanar da ƙarin ba sai a wannan makon da dalar ke sauka sosai. Anya mahukunta sun fahimci wahalar samun kusan naira miliyan 2 da ake buƙatar maniyyata su cika kan abin da suka biya tun da farko? Sanannen malamin addinin musulunci na a Najeriya, Sheikh Kabiru Gombe, na cikin waɗanda ba su ji daɗin wannan ƙari ba, inda kafar yaɗa labaran TRT ta rawaito cewa yana cewa bai taɓa ganin masifa ta tsadar kuɗin hajji irin ta bana ba. Har ma malamin ya buƙaci gwamnatin shugaba Tinubu, wadda ta ci zaɓe a tikitin musulmi da musulmi, da ta janye wa maniyyata wannan ƙarin. A bara dai maniyyata sun biya naira miliyan 2.900 ne. Don haka wannan na nufin cikin shekara ɗaya kacal an samu ƙarin sama da naira miliyan 6. Wannan wani irin ƙari ne? Amma fa tsadar hajjin ba ta tsaya a Najeriya kaɗai ba, don kuwa sashen Hausa na BBC ya rawaito cewa maniyyata daga ƙasar Ghana za su biya naira miliyan 8.300 idan aka kwatanta da naira. A yayin da 'yan Kamaru za su biya naira miliyan 7.800, sai kuma na jamhuriyar Nijar inda za su biya naira miliyan 7.700, inda jama'ar Chadi za su biya naira miliyan 7 cicif. A Najeriya dai tuni dai wasu maniyyata suka fara buƙatar hukumomi su dawo musu da kuɗaɗensu, la'akari da yawan kuɗaɗen da aka ƙara, abinda hakan ke zama babban tashin hankali ga kowane musulmi da yake da niyyar sauke farali a baya saboda muhimmancin sa a addini. Wasu dai sun fara fassara wannan yanayi da cewa shine lokacin da ake bayanin zai zo da za a iya hana musulmi zuwa aikin haji. A ganin ku wannan shine lokacin? To mu tattauna a comment section.
DW Hausa.